Jama'a ne siyasa. Da ya tashi sai ya tafi da gwamnati, shi kuma Kwankwaso sai ya tafi da jama'ar. Tunda ai baya bayan nan kaga an yi taro a gidan Kwankwason cikin kwana 2 da ya wuce, wanda Peter Obi ya zo da suna ja da sauransu. Baka ga yadda aka cika auren taron ba. Abba ya yi taro ka gan za a zo ko za a tare irin wannan. Shi kansa Abban ya na san duk inda yake hankalinsa ba a kwance yake akan wannan decision da ya ɗauka ba. Wannan matakin da ya ɗauka zai zama masa matakin da a duniya bai taɓa ɗauka irinsa wanda zai da na sani ba. Na tabbata da za ka yi hira da shi zai gaya maka cewar decision ɗin nan da ya ɗauka, ko in ce wannan matakin da ya ɗauka, bai taɓa tsantar kansa a duniya cikin tashin hankali mataki da ya ɗauka irin wannan.
Kamar da ƙuri'u nawa kuke tunanin za ku iya kayar da gwamnatin ta Abba ku yi masa falle ɗayan da kuke da'awa?
Ƙuri'an nan miliyan 5 sai mun ba su tazara da ita. Miliyan 5 Kwankwaso sai ya ba da ita ko miliyan 6. Saboda duk inda 'yan kishin jihar Kano suke, Kwankwaso suke yi.
To amma a wajen jihar Kano baka da wani mai gida a siyasa da ya wuce Sanata Abdulaziz Yari na Zamfara. Gashi shi kuma a yayin da ya karɓi gwamnansa na Zamfara ya shiga APC, kai kuma a Kano ka tafi wurin Kwankwaso da ADC. Me kenan misali ke hakan ke alamtawa?
Abdulaziz Yari a Zamfara yake, ni kuma a Kano nake. A Kano ɗin nan mafitata nake nema, ni ma ina so girma. Yanda nake sha'awarsa a matsayinsa na mai gidana, haka ni ma nake so mabiyana su ma su yi sha'awa ta, su yi sha'awar yanda zan zama ni ma nan gaba.
Jama'a barkanmu da wannan lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da Honorable Bashir Muhammad Dala, tsohon mashawarcin shugaban ƙasa a gwamnatin jam'iyyar APC. Honorable, barka da wannan lokaci.
Malam Zaradini, barka da wannan lokaci.
Ka riƙe babban mukami a gwamnatin Buhari kuma a wannan jam'iyya ta APC wadda har yanzu ita ke mulkin Najeriya. Sai kwatsam kawai aka ji ka sauya sheƙa ka koma ADC ta adawa. Me yayi zafi haka?
To, ka san Zaradini, siyasa kullum lissafi ce, kuma duk abin da zaka tunkara a rayuwa ya kamata ka yi nazari da hankalinka da al'ummarka da kake tare da su. Domin ita siyasa ana yin ta ne don ci gaban al'umma da kuma a ci gaban ƙasa. So a zahirin gaskiya dalilan da suka sa na bar jam'iyyar APC suna da yawa, amma kaɗan daga ciki zan iya gaya maka wa'yansu wa'yanda maybe idan ka tun da kai ɗan jarida ne kana bibiyar siyasa kana kallon abubuwan da suke faruwa. Tun daga ranar da aka ce Tinubu ya ci zaɓe na primary election, na yanke fara tunanin cewar jam'iyyar APC ta riga ta mutu. Mutuwar ta shine na tabbatar da tun wannan lokacin in ya zama shugaban ƙasa ba za mu samu adalci ba a tsarin gwamnatinsa. Shine dalilin da ya fara bani tunanin cewar na fara tattara kayana na nemi wata mafitar kafin a zo a kai wannan gabar da muke ciki a yanzu. Wannan tsohon tunani ne, ba tun yanzu na yi shi ba, kuma a kansa nake har yanzu. Shi yasa ma na canja jam'iyya, na bar jam'iyyar na koma jam'iyyar PDP a wancan lokacin 2023. Kuma cikin ikon Allah muka shigo jam'iyyar nan, Allah dai ya yi abin da ya yi a matsayinsa na Allah, ba mu samu abin da muke nema ba. So in ka kalli kuma yanda jam'iyyar take tun daga wannan lokacin har zuwa wannan lokacin da muke cikin, rigingimunta sun wuce tunanin da wani ɗan jam'iyya mai son ci gaban ƙasa da jam'iyya zai zauna a ciki. Shine dalilin da yasa har kaga su kansu wa'anda suke shugabanninmu manya suka shigo aka yi haɗin haɗakar wannan jam'iyyu na ƙasa baki ɗaya aka mai ADC. So wannan shine dalilin da yasa har muka tsinci kanmu yanzu a cikin ita kanta wannan tafiya ta ADC.
Wannan zarge-zargen da kake wa gwamnatin Tinubu, me yasa misali a baya baka yi su ba sai a yanzu da aka buga kujen siyasa?
To ka ai ba zargi ba ne Zaradini, ai na yi maka bayani nace tun kafin a yi zaɓen sa ma ya zama shugaban kasa ni na bar jam'iyyar APC. Domin lokacin da aka yi zaɓen sa ni na yi takara a PDP ne. To kaga babu wani abu da ya sa zan ce zargi nake ko ban yi bayani ba kafin yanzu ko sai kafin lokacin zaɓen sa ma na yi wannan bayanin, ko kuma na yanke shawarar ba zan iya tafiya cikin jam'iyyar da yake ciki ba. Na je wata jam'iyya ne takara, wanda kuma har a zuwa a yanzu ban taɓa tunanin zan sake koma jam'iyyarsa ba. Shi yasa ma na yanke shawarar ADC ɗin da aka kafa gamayya ɗin nan nima ina cikinta domin mu ga yadda za mu zo mu kawo ƙarshen wannan gwamnatin tasa.
To abin da wasu suke cewa gwamnatin marigayi Buhari wadda aka baka mukami a cikinta kuma a APC nan da gwamnatin Tinubu duk gwamnatin jam'iyya ɗaya ce, kuma ta Buharin ma an zarge ta da lalata Najeriya. Kuma kana cikin ta, baka ganin kana cikin waɗanda suka haifar da waɗannan matsaloli misali kai kanka tunda ka ja jarmiya a wancan lokacin?
Zaharaddini, na tabbata duk ɗan Najeriya da yake sauraron mu a yanzu zai so a ce a koma gwamnatin Buhari da aka bari a baya akan wacce muke ciki a yanzu. Domin duk abin da Buhari shugabanci ya gama har ya bar duniya, ba gaba ya ba, baya ya sake komawa. So ka ga maganar ka ce a'a, saboda wannan gwamnatin ba ta yi abu, gwamnati ɗaya ce da ta Buhari da ta AP da ta Tinubu, ai ba za ma ka kamanta su ba, ba ɗaya ba ne ba. Saboda duk abin da ake yi lokacin Tinubu, lokacin Buhari yanzu ya canja, ba irinsa ba ne gaba ɗaya.
Bayan da ka koma jam'iyyar ADC, kwatsam kawai sai aka ganka tare da madugun Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wanda ke cikin jam'iyyar NNPP. Gashi kuma shi bai dawo jam'iyyar sabo jam'iyyar taka ta ADC ba. Me wannan ke nufi kenan a siyasance?
To duk wanda ya san ni ya san cewar Madugu ina da kyakkyawar alaƙa da shi, banda ta siyasa. A al'ada nakan zuwa gurin shi a matsayinsa na uba, jagora, neman shawarwari ko da a wace jam'iyya nake, domin ya fi ni ta kowace hanya, kowace siga, a siyasa, a shekaru, a abubuwa da yawa. Saboda haka a alaƙata da Kwankwaso alaƙa ce ba lalle sai siyasa nake zuwa gurinsa ba. Kuma a matsayina na ɗan jam'iyyar ADC, ai ba zai ba hujja ko kuma wata doka da ta hana in je in kai wa wani wanda yake wata jam'iyya ziyara. Saboda haka shi kansa Kwankwason, ai wannan mu'amalar da muke yi da shi a matsayin mana wata jam'iyya, ai zai iya sawa ko da wani dalili zai sa in ya dawo jam'iyyar tamu, dama akwai wannan kyakkyawa alaƙar da zumunci, ba tare da cewar in ka je za ka yi bayanin kanka kai wane ne ba, ko kuma ga inda kake ko ga wani abu da ya kawo ka. So ina ganin ba laifi ba ne in an ganna a gidan Kwankwaso.
To amma wasu za su ce bibiyar wanda baya cikin jam'iyyar ka kuma har mutane su ganka misali ko da ma a sirce kai wani nau'i ne da zai iya zama kamar antifati haka. Baka zargin ai baka fargaba ai maka wannan zargi?
To ai lokacin da za a yi zargin antifati ɗin bai yi ba. Tunda har yanzu magana ake yi ta ya jam'iyyu ma gaba ɗaya ba ma su yi convention ba, ba san babu ɗan takara ba, duka jam'iyyar ma dukan wacce muke cikin ƙoƙarin ma a yi zaɓen ta ake a samu mata shugabanni. So kaga a ce kayi antifati a me? Ai antifati yana zuwa ne idan an ce an gama fitar da 'yan takarkaru, ka zo kai ma ko kana nema baka samu ba, ko kuma ka samu an ganka a gidan ɗan wani jam'iyya. So wannan shine zai zama abin zargi. To amma yanzu in ka zarge ni na je gidan Kwankwaso, a matsayin me ka zarge ni?
To amma watakila wasu za su zargin cewa zuwa wurin Kwankwason da kai da ma dai komawa ADC da kai ɗin nan, maimakon ka shiga APC, ka yi ne kawai domin ka nemi takara misali a wannan jam'iyya ko a wurin Kwankwaso da ma dai ADC ɗin nan.
To yanzu Zaharaddini, neman takara daga ɗan siyasa kuma laifi ne? Ai ba laifi ba ne. Wanda na san cewar shi kan shi mai girma Kwankwason, duk da dai muna sa ran in Allah da zai dawo cikin jam'iyyar tamu ta ADC. Ba yana ganin ba zai zama laifi a ce na kai masa ziyara ba. Tunda ai ta siyasa jama'a ne siyasa. Shi kuma Kwankwaso mai jama'a ne. Mu ma muna da tamu jama'ar. Idan an zo an haɗu ga baki ɗaya da mu da shi, kowa ya zo da jama'arsa. An zo an gina jam'iyya. To in jam'iyya ta ga cewar mun dace a ba mu takara, za ta ba mu. Saboda haka babu laifi wani ya zo ya ce dan ka je wajen wani jagora ko wani babba a matsayin kamar jihar Kano a ce Kwankwaso an ka je gurinsa ya zama wani abin laifi ko abin cece kuce. Su dama mutane ai baka raba su da cece kuce, amma kai zaka duba menene mafitar jam'iyyarka da kuma jiharka. Wannan shine dalili.
ADC tana fama da rigingimu na cikin gida, musamman ma an ce an kai ta kotu. Gashi ɓangaren Kwankwaso, ita kanta jam'iyyar Kwankwasiya ta NNPP tana cikin wani hali. Ka shigo wannan tsari, to ya kenan misali waɗanda suke da damuwa a siyasance da shari'u, kai kuma kana ganin misali za ka iya ma haɗuwa da su har a ciyar da a fitar da wani abu daban?
To Zaharaddini, idan akwai ai duk siyasa tana cikin rikici, duk siyasar da ita kanta APC tana da rigingimu a kotu ai. Yanzu ka jira ka gani daga nan zuwa sai convention ga rigimun da za su shiga. To saboda haka in an kai in kana maganar ADC akwai rigingimu, ko ka gaya min jam'iyyar da ba ta da rigingimu. A matsayin ka da ɗan jarida, wa jam'iyya ce? Gaya min guda ɗaya jam'iyyar da ba ta cikin rigingimu.
Amma dai watakila wani zai ce ko
A shi rigima a siyasa ai gishirinta ne ai, Malam Zaharaddini.
Amma misali abin da wani zai ce dalilin da ya sa baka koma wa APC ba saboda kana ganin yadda gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya riga ya shiga, kuma ake ƙoƙarin tabbatar da falle biyu a siya wato a wannan mulki na APC a jihar Kano.
Malam Zahraddini, ai shi kansa Abban ya na san duk inda yake hankalinsa ba a kwance yake akan wannan decision da ya ɗauka ba. Wannan matakin da ya ɗauka zai zama masa matakin da a duniya bai taɓa ɗauka irinsa wanda zai da na sani ba. Na tabbata da za ka yi hira da shi zai gaya maka cewar decision ɗin nan da ya ɗauka, ko in ce wannan matakin da ya ɗauka, bai taɓa tsantar kansa a duniya cikin tashin hankali mataki da ya ɗauka irin wannan ba. Malam Zahraddini. Kuma magana da kake cewa ai ita siyasa jama'a ne siyasa. Da ya tashi sai ya tafi da gwamnati, shi kuma Kwankwaso sai ya tafi da jama'ar. Tunda ai baya bayan nan kaga an yi taro a gidan Kwankwason cikin kwana 2 da ya wuce, wanda Peter Obi ya zo da suna ja da sauransu. Baka ga yadda aka cika auren taron ba. Abba ya yi taro ka gan za a zo ko za a tare irin wannan. Wayanda ya je shiga cikinsu su kansu yanzu na tabbatar za su akwai abin da zai zo ya faru, za ka gani. Ba zan ma wata magana yanzu ba, amma dai lokaci zai zo da za mu yi magana.
Amma waɗannan mutanen da suka taru a wurin taron Kwankwaso, kana ganin sun isa su iya ƙwace falle biyun da ake ƙoƙarin wanzarwa, tun da su 'yan gwamnati suna cewa falle biyun nan ta tabbata, ku kuma kuna cewa falle ɗaya za a yi?
Malam Zahraddini, majiya mai ƙarfi da na samu labari, wannan taron ma ba a yi ba a ma yi, ma'ana ba a sanarwa za a yi shi ba. Amma mutane daga ƙauye, daga birni, da ko'ina suka zo wannan taron. Kuma babu wanda aka ba wa ko naira ɗaya, abin da zai baka mamaki. So kaga yana nuna kenan cewar Kwankwaso har yanzu shine ke da mutanen ai.
To amma a wajen jihar Kano baka da wani mai gida a siyasa da ya wuce Sanata Abdulaziz Yari na Zamfara. Ga shi kuma a yayin da ya karɓi gwamnansa na Zamfara ya shiga APC, kai kuma a Kano ka tafi wurin Kwankwaso da ADC. Me kenan misali ke hakan ke alamtawa?
To Malam Zahraddini, ka san ita rayuwa kowa mafitarsa yake dubawa. Kuma kamar yadda ka ce mai gidana, ba ni da mai gidan da ya wuce Abdulaziz Yari. Amma Abdulaziz Yari a Zamfara yake, ni kuma a Kano nake. A Kano ɗin nan mafitata nake nema, ni ma ina so girma. Yanda nake sha'awarsa a matsayinsa na mai gidana, haka ni ma nake so mabiyana su ma su yi sha'awa ta, su yi sha'awar yanda zan zama ni ma nan gaba. Saboda haka wannan mataki da na ɗauka ba shi da alaƙa ko kuma wani abu wanda zai kawo wani dan tangarɗa tsakanin mu'amala ta da tashi. Amma har gobe Abdulaziz Yari ba ni da sama da shi, kuma babu wani abu da zan yi wanda na san cewar zai zama wani abu wanda zai kawo saɓanin alaƙa ta da shi, domin gidansa gida ne da gidan kowa akwai, kowa akwai a gidan Abdulaziz Yari.
Yanzu misali idan na fahimce ka kenan.
Saboda shi uba ne, ina zuwa, ai shi uba ne, shi jagora ne. Duk wata jam'iyya da ka sani a Najeriya babu inda Abdulaziz Yari ba shi da mutane. To saboda haka irinmu ba mu da adadi wa'anda yake da su a kowace jiha a Najeriya.
Misali yana dasa ku a jam'iyyu ne domin ku dinga samo mashi sirri kenan na waɗannan jam'iyyu?
A ya zai da samu a muje mu nemo? Kowa ba yana riƙe aƙidar da zai riƙe a matsayin shi na jam'iyyar da yake ba. Ai babu ba shi da wannan aƙidar ya ce ka zo ka gaya masa labarin wata jam'iyya da kake ciki. Ce yana ɗaya daga cikin cin amana na jam'iyya ma ka ɗauki labarin jam'iyya ka kai wa su ko da ya kake da su. Saboda haka shi ba mutum ne ma mai son irin wannan sauraron bayanan ba ma maganar hakan ba.
To wannan yana nufin cewa kenan misali a ƙarshe a Kano za ka yi adawa a ADC, a kuma siyasar ƙasa za ka bi Abdulaziz Yari ku tallata Tinubu kenan?
A'a, wannan ba kuma ai ya zama cin amanar jam'iyya kenan. Abdulaziz Yari dai na gaya maka mai gidana ne, kuma ni dai ɗan jam'iyyar ADC ne, kuma shi ɗan jam'iyyar APC ne. Ni jam'iyyar ADC zan yi wa aiki daga ƙasa har sama, domin ita na yadda da ita kuma ita nake yi. Kuma na tabbatar ba zai taɓa alaƙa ta da shi ba wannan abin. Saboda irina yana nan da su da yawa a ko'ina a Najeriya, kuma kowa yana jiwa ya yi aikin jam'iyyarsa ne ba tare da ma ya zo ya yi wani hirar jam'iyyarsa da shi ba. Wannan shine abin da na sani.
To yanzu Yanzu tun da kun ga taron 'yan Kwankwasiya da haɗakar ADC da kuke murmura ƙarfi a Kano, tunda kuna cewa za ku iya kayar da gwamnatin Abba ta APC a zaɓe mai zuwa, kamar da ƙuri'u nawa kuke tunanin za ku iya kayar da gwamnatin ta Abba ku yi masa falle ɗayan da kuke da'awa?
Ai Zahraddini, wannan ina gaya maka ba lokacin da zai maka wannan magana ba ce. Ina so gaba da lokaci kaga ayi shugabancin jam'iyya, ayi fitar da 'yan takarkaru, ko kuma in ce ka bari ma ayi convention ka gani tukuna abin da zai faru. Ai magana da ake yi, Malam Zahraddini, ƙuri'an nan miliyan 5 sai mun ba su tazara da ita. Miliyan 5 Kwankwaso sai ya ba da ita, ko miliyan 6. Saboda duk inda 'yan kishin jihar Kano suke, Kwankwaso suke yi. Kafin ƙarfe 12 na rana ma an gama cin zaɓe ADC gaba ɗaya Najeriya.
Dan in ba dan haka ba, ba abin da zai sa gwamnati ta dinga bibiyar 'yan adawa tana kama su lungu da sako. Tsorata suke yi, kuma sun san tabbatar da cewa wannan abin da ADC take yi alama ce ta cewar za a kada APC. Shi yasa duk inda zaka je kowace jiha za ga ana bibiyar 'yan APC, 'yan ADC, ana bibiyar su domin a kawo wani abu a laƙa musu a riƙe su.
Bashir Muhammad Dala, tsohon mashawarcin shugaban ƙasa a Najeriya, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu.
To ina godiya, Malam Zahraddini.
DW Hausa, Hausa, Hausa.